Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai taron albarka, wannan shirin da aka yi mishi take da kurakuran mahajjata. Idan masu kallon mu ba su manta ba, mun yi magana a shirin da ya gabata game da kurakuran da ake yi a ranar Arfa a daren Muzdalifa. Wasu sukan wuce ba za su tsaya su kwana ba, jin cewa wai an ma wasu nau'i na mutane uzuri, su ma sai su shiga cikin wannan uzurin kuma su je su gabatar da ibadu da ake yi ranar sallah a daren a Muzdalifa a maimakon su bari sai gari ya waye. Wannan kuskure ne babba. Daga cikin kurakuran da mahajjata suke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar sallah ya jera ayyukan ranar sallah, ya yi jifa, sannan ya yanka, sannan ya yi aski, sannan ya yi ɗawafi da sa'ayi, aiki guda huɗu. Amma duk aka tambaye shi, wannan ya ce na yi kaza kafin kaza, ya ce ka je ka yi ba laifi. Wannan ya ce na yi ɗawafi kafin in yanka, ya ce ba laifi. Haka dai. Saboda haka wasu suna tunanin dole sai sun jera wa'innan ababen a yadda suke: jifa, yanka, aski, ɗawafi da sa'ayi. Haka annabi yi. Amma kuma ba dole ne ka jera haka ba, musamman kai ka yi abin da zai maka sauƙi. Wasu sai sun jera, in ka jeran ba wahala ya yi, idan da wahala kar ka yi. Kurakuran da wasu suke yi, suna yin yanka a dare kafin gari ya waye, suna bar Muzdalifa kamar yadda na faɗi. Wasu suna yi su je su jifa kafin lokacin jifa, kuma sai su yanka kafin lokacin. Shi ma kuskure ne, masu yanka kafin lokacin. Da kuma wani kuskure da mutane suke yi shine su cire kayan harami kafin su yi aski. Ana son a cikin aikace-aikacen ranar sallah guda huɗu, idan kai biyu za ka iya cire kayan harami. Misali kai sa'ayi ba kai, misali kai jifa, kai aski, to za ka iya cire kayan harami, duk sauran za ka iya da kayan gida lafiya lau. Amma kuma kowanne kai, idan ba ka yi aski ba, ba za ka cire kayan harami ba. Idan ma ka cire bisa kuskure, to lokacin da aka tunatar da kai, kai maza ka mai da kayanka, sannan ka je ka yi aski, sannan ka cire. Ba a cire ihrami ba a aski ba. Saboda haka wannan kuskure ne babba da wasu suke yi. Sa'annan daga ciki da kurakuran da wasu ke yi, ranar sallah jamra ɗaya ake jifa, Jamratul Aqaba, wanda ita ce ta ƙarshe. Kuma yadda sunna ta zo, in ka ɗibi tsakuwa guda bakwai, ba gima-giman tsakonkwani ba, madaidaita, sun fi wake amma kar su kai gujiya, madaidaitan tsakonkwani wanda za ka iya sanyawa a yatsarka, babban yatsa ka cilla, ƙaramin dutse ba ƙato gingime mai ba. Don ka ɗiba guda bakwai ake ɗiba, ka je hannunka na hagu ya kalli garin Makka, hannunka na dama ya kalli tantunan Mina, sannan ka tsaya ka yi jifa. Wannan ita ce sunna. To amma wasu ba haka suke yi ba. Wasu duka wa'innan jamrorin sai sun jefe su guda uku. Kuskuren farko kenan. Idan da cinkoso duk ta inda ka jefa ya yi, amma ga yanda aka fi so nan, haka kuma Annabi sallama ya yi. Kafaɗarka ta dama ta kalli Makka, kafaɗarka ta hagu, afwan, kafaɗarka ta hagu ta kalli Makka, kafaɗarka ta dama ta kalli tantunan Mina, sai ka yi jifa a wurin. Haka ake so. To wasu in suka yi jifa sai su yi addu'a. In aka jefi Jamratul Aqaba, hatta a sauran kwanakin Zaman Mina ba a yin addu'a. Jamra ta farko da jamra ta tsakiya su ake ma addu'a, amma jamra ta ƙarshe, aljamratul Aqaba, ba a mata addu'a. Kana jifan ta wucewa za ka yi. Saboda haka ba a tsayawa a yi addu'a idan an jefi jamra. Balle ka samu ka gan shi yana shiga turmutsitsi, yana danne masu shekaru, yana mutanen wani mutanen ba za ka gansu ba su kula da irin wa'innan ababen. Kar ka bangaji wanda ya girme ka, kai ko wanda ka girma ne kar ka bangaje shi, balle ka matse shi ko ka cutar da shi. To musamman babba, zunubin ka zai fi yawa, musamman a wurin ibada ka nuna kai kana da ƙarfi. Ka yi komai naka a hankali, kar ka nuna kana da ƙarfi a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Daga cikin kurakuran da mutanenmu suke yi, wasu idan sun yi jifa, sun jefi jamratul Aqaba, sai sun yi nafila a wurin tukunna. Wa ya sa ka? Wa ya aike ka? Kuma wa ya ce maka ana yi? Kuskure ne. Kuma dun ka ga wasu suna yi, kar ka ce sai ka yi. Saboda mafi yawan mutanenmu in sun ga farare na yi, sai su ɗauka wai farare duk wani fari in dai ba bature ba ne to balarabe ne. Wasu irin 'yan Indiya, 'yan Pakistan wanda ba su damu da bid'a ba wasunsu, sai ka ga mutanenmu suna kwaikwayon su. Ba a yi. Wasu kuma sai ka ga zai tsaya a baya tukuna, sai ya taho a guje fiw, sannan ya jefa dutsen. Kuskure ne. Jifa ake a hankali, ba sai ka yi wani tale ka je a guje ka taho. Ba ƙwallo ba ce balle ba bal ba ce balle ka ce kana buƙatan sai ka sha gola ko wani abu. Ka ɗauka ka jefa, ka tabbatar cewa dutsen ka ya shiga ramin da aka yi. Musamman idan za ka yi jifa a sama, to an sa wani allo wanda idan dutsen ka ya jefi ko kuma ya taɓi allon zai yi ƙasa. To kuma ka tabbata ya shiga wannan ramin, saboda idan bai shiga ramin ba zai iya zama a ƙasa ka jefa, kaga baka samu jifa ba. Saboda haka wajibi mu kiyaye wa'innan ababen da kyau. Yan uwa masu albarka, daga ciki za ka ga wasu suna jifa, suna la'antan shaiɗan, suna zage-zage, suna waɗansu abubuwa da ba su dace ba, wanda wa'innan ababen ba su da asali. Ka gan shi a cikin fushi ya zo wai yana jifan shaiɗan, yana la'antan shaiɗan, yana jifan shaiɗan. Sunna ce Annabi sallama Allah ya umarce shi ya wazar da ita a cikinmu. Saboda haka ba sai ka yi zage-zage ba, ba sai ka yi la'ance-la'ance ba, haka da sauransu. Ka yi jifa yadda sunna ta tanadar, ka wuce ka tafi. Ba sai ka yi zage-zage da ababen da ba su dace ba. Jama'a masu kallon mu, mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.